للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Bayyinat, wanda muke bibiyar ayoyin Alkur'ani kamar yadda malamai suka faɗa, alƙira'atu wa tadabbur wal amal. Qur'ani an saukar da shi lil qira'ati wa tadabbur wal amal, don a karanta shi, karantawa ibada ne, a tsaya a fahimce shi, fahimtar ibada ce, a kuma aiki da shi, aiki da shi ɗin kuma shine tsira da mafita a duniya da lahira. Muna tare da manyan shehinnai. A dama na akwai Dr. Muhammad Nazif Inuwa, shi kuma a damansa akwai Dr. Abdulkadir Ismail. Kuma za mu tashi a cikin shafi na 25 a cikin wannan Ƙur'ani bugun Madina, a aya ta 124, 164. Inna fi khalqis samawati wal ard. Allah ta'ala ce haƙiƙa a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da kuma saɓani da ake samu na jujjuyawa a cikin dare da rana, wal fulkin lati tajri fil bahr, da kuma jirgin ruwa da take gudana akan teku, bima yanfa'un nas, da abin da zai amfani jama'a, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da kuma abin da Allah ta'ala yake saukarwa daga sama, wato daga girgijiya, min ma'in na ruwa, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, kuma Allah ta'ala yake raya ƙasa bayan ta bushe da wannan saukar ruwa, wa batha fiha min kulli dabbatin, kuma Allah ta'ala yana yaɗa a cikin wannan ƙasa na dangin dabbobi masu wato tafiya. Allah ya gaya mana akwai mai jan jiki, akwai mai tafiya da ƙafa biyu, akwai mai tafiya da ƙafa huɗu, akwai mai rarrafe. Wa tasrifin riyahi, da kuma jujjuyawar iska, was sahabil musakhkhar bainas sama'i wal ard, da kuma wato shi girgije ko hadari abin horewa da ke gudana tsakanin sama da ƙasa. To waɗannan ayoyi guda tara da Allah ya lissafo, ya ce la'ayatin, akwai ayoyi, akwai izina, liƙaumin ya'qilun, ga mutane da suke hankalta, suke gane Allah ta'ala. Sai Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yattakhizu min dunillahi andadan, akwai wanda yake riƙen wani Allah a matsayin kishiyoyi ga Allah, kuma yuhibbunahum ka hubbillah, suna nuna musu ƙauna kamar yadda ya kamata su ƙaunaci Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani su ne mafi tsananin nuna soyayya ga Allah fiye da waɗancan ga abin bautansu. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, Allah ce da zai ga waɗanda suka zalunci kawunansu a yayin da suke ganin azaba, to da ya ga al'amari mai ban tsoro. Annal quwwata lillahi jami'an, kuma haƙiƙa ƙarfi duka na Allah ne baki ɗaya, wa anna Allaha shadidul azab, kuma haƙiƙa Allah ta'ala mai tsananin uquba ne ga waɗanda suka kangare masa. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u, a yayin da waɗanda aka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su. Wa ra'awul azab, Allah ce sun ga azaba ƙuru-ƙuru. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk wani wato sababi na ƙauna ko na soyayya ko na alaƙa a duniya ya yanke a tsakaninsu, tunda ba dan Allah aka yi ba. Wa qala alladhina taba'u, sai waɗanda suka bi za su gaya ma waɗanda suka bi ɗin, Law anna lana karratan, da za mu samu dama a sake maimaitawa, a sake maimaita zaman duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, da mun kuɓuta daga gare su kamar yadda suka kuɓuta daga gare mu a nan lahira. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Hakanan Allah ta'ala ke nuna musu ayyukansu ya zama asara da nadama a kansu don ba lokacin gyarawa. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Allah ta'ala ce kuma su ba masu fita ba ne daga wuta, zaman dindindin zasi. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah ce ya ku mutane gaba ɗayanku, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi na halal kuma mai daɗi wanda Allah ya halitta ku a ban ƙasa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kada ku bibiyi tafarki da hanyoyin shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin. Haƙiƙa shi shaiɗan maƙiyi ne ko mai bayyana ƙiyayya ne a gare ku. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Kuma haƙiƙa shi shaiɗan yana umartan ku ne kawai da ku yi laifi ko ku aikata alfasha, manyan laifuka da ƙanana. Sannan kuma yakan umarcan ku an taqulu alallahi ma la ta'lamun. Ku faɗa game da Allah ko siffofinsa ko zatinsa ko ayyukansa ko dokarsa na hani da yi ba tare da kuna da sani ba. Wannan ayoyi da muka karanta guda shida da suke kan wannan shafi kamar ɗori ne akan wace aya guda ɗaya da ta gabata a baya, ita ce aya ta 163 da Allah ta'ala ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanir rahim. A cikin wannan aya, kamar yadda aka tambayi wani sahabi cewa wannan aya tana cikin ayoyi da suke nuna sunayen Allah mafi girma a cikin Alƙur'ani. Ismullahi al'azam da aka ce a ina Ismullahi al'azam yake Alƙur'ani, sai ya karanto wannan aya cewa mahalli wato mai abin bautanku Allah ne ƙwaya ɗaya, shi kaɗai za ku bautawa, ko babu an bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, shine Ar-Rahmanir Rahim. A cikin nan an fitar da nau'in tauhidi guda uku. Tauhidin rububiyya shine al-khalq wal mulku wat tadbir, cewa Allah shi ya halicce ku, shi ya mallake ku, shi yake gudanar da ku, shine ma'anar Rabbu. Sannan ilah al-ma'budu bil haqq, wanda ya cancanci bauta da gaskiya shi kaɗai. Sannan sai aka faɗi tauhidul asma'i was sifati, shine ar-Rahman ar-Rahim, zurrahmatul wasi'a, zurrahmatul khassa lil mu'minin. Allah mai gamammiyar rahama faɗaɗɗiya ga kowa. To in baka san shi ba, sai aka faɗi waɗannan ayyuka guda tara, waɗannan ayoyi guda tara. Domin malamai suka ce in ka ce inna fi khalqis samawati, a cikin halittan sammai, sai ka ce la'ayatin liqaumin yaqilun, akwai aya ga masu hankali. Sai ka ce wal ard, ita ma la'ayatin liqaumin yaqilun. Kowanne ka faɗa labarinsa akwai aya ga masu hankali. Ko da baka da addini, baka da musulunci, in dai kana cikin hayyacinka, kana cikin hankalinka, kai ka san waɗannan abubuwa guda tara babu wanda ya isa ya yi su, kuma ya gudanar da su, kuma ya tsare su, kuma ya kula da su, kuma ya bibiye su. In ka kalli tsarin kowane ɗaya daga cikin taran nan, sai da aka yi rubuce-rubuce littattafai a kai. Akwai wanda suka yi rubutu akan halƙis samawat, suka yi magana akan halittar sammai, da ita kanta saman, taurarinta, halittun da suke ciki, duniyoyin da suke ciki. Saman nan hawa-hawa ce guda bakwai, ko sama ce gurare daban-daban guda bakwai, da abubuwan da Allah ya zuba a ciki na halitta, da manyan taurari, da kowanne da falakinsa, da abin da yake tafiya a kai, da yadda Allah ya tsara su bigairi amadin tarawunaha. Kuma sannan Allah ta'ala ce falam zuru ila samai fawqan kaifa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Don kuma yake cewa bigairi amadin tarawunaha. Allah ta'ala ya ce ka kalli saman nan, ba za ka ga wata huda ko wata tsaga. Ake cewa farji ilbasar hal tara min futur thumma marji ilbasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ta'ala ya ta bayani akan halittun sammai. Amma wata hikima ta Allah sai ya ce khalq, sai ya kawo shi da ifradi. Sannan samawat sai ya masa jam'i, wal ard sai ya masa kuma ifradi. To a cikin waɗannan akwai hikimomi da yawa. Sannan a dare sai ya ce ikhtilaf, ikhtilaf, saboda dare da rana su ma ayoyi ne. Ai duhu ɗin nan aya ce, kuma akwai amfanin duhu ɗin. A yi haske shi ma aya ne, da an zauna a cikin haske da ba za a more rayuwa ba, haka da an zauna a cikin duhu zalla ba za a more rayuwa ba. Amma Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila Sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Yanzu da Allah ya ga dama ya sanya muku dare ya zama cewa titir a cikin dare ake ko titir a cikin rana ake, da ba za a more rayuwa ba. Da ya zo kan fulk sai ce kuma tajari fil bahar, ta kuma fulk sai ta tajari amma bima yanfa'un nas, da abin da zai amfani jama'a. Duk wanda ya je bakin teku ya ga irin manyan jirage da kwantena mai ɗaukan kwantena 1000, mai ɗaukan kwantena 2000 har zuwa 10,000 har zuwa 50,000, kowace cike take, kowace girman tirela guda. Kamar ka ce tirela 10,000 jirgi zai ɗauko ya taho da ita. A ciki akwai kayan abinci, akwai kayan tufafi, akwai kayan abin hawa, akwai kayan gini, akwai kaza. Wani ya wata 6, wani wata 2 yana tafiya akan ruwa, amma kana saka allura sai ta nutse. Amma ga tirela 50 akan ruwa ba ta nutse ba, saboda wannan ɗan shamakin da aka ɗora akan ruwa wanda Allah ya sa na aya. To wannan aya ce babba. Sai kuma ya ce ma anzala minas sama'i min ma'i. Ka duba yadda ruwa yake sauka lokacin damuna, sannan fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Sannan wa batha fiha min kulli dabbatin, da abin da Allah ya yada na dabbobi kala-kala masu rai, masu gida, na gida da na daji, wanda ake ci da wanda ba a ci, masu haihuwa da masu kwai, da na ruwa da na tudu. Sannan tasrifin riyah, sun masa fassara wajen guda 10 Imam Qurtubi ya kawo ta tasrifin riyah ɗin nan. Wancan an ce ikhtilaf, wannan an ce khalq, wannan an ce tasrif. Tasrifin riyah ɗin nan ya fassara shi da cewa iska za ta iya zuwa da zafi, ta zo da sanyi, ta zo da ɗumi, ta zo da abin nan wato kuma ko ta zo ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, ko ta zama ta halaka ko kuma ta mai amfani ko mai turo gizagizai. Ya ta faɗa akan maganan kalolin iskokin nan da kuma abin da Allah yake nufi da tasrif riyah ɗin nan. Sahanin sahabul musakhar sai ce baina samai wal ard. Kun ga ba a sama yake ba, a ƙasa yake ba. Za ga gizagizai da suke tafiya da ruwa da abin da ke tsakaninsu. Sai Allah ya ce duka wannan akwai ayatin, akwai ayatun shar'iyya, akwai ayatun kauniya. A wannan aya ce kauniya, amma sai ce liqaumin yaqilun. Kun ga amfanin hankali. Imamu Ali yana cewa al-aqalu aqalan matbu'un wa masmu'un. Hankali iri biyu ne, akwai hankali na hankalta, akwai hankali na halitta. Saboda haka za mu saurari malamai su ƙara su yi mana bayani akan wannan shafi da kuma dokoki da abubuwa da yawa. Wannan shafi yana ɗauke da abubuwa masu ban mamaki waɗanda suka shafi zamanmu a duniya da kuma makomanmu a lahira. Na'am Sheikh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ayar farko, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri. Sama tana daga cikin ajaibul khalqi, kamar yadda ita ma ƙasa ta da daga cikin ajaibul khalq. Haka na dare da rana da kuma shi kansa jirgin ruwa, saukar ruwa daga sama da irin abin da saukar ruwa yake haifarwa ƙasa da ɗan adam. Sannan maganar sauyin yanayi wanda iska ta hanyarsa Allah yake kawo wannan sauyin yanayi da kuma maganar gajimare. Da farko wannan ayar ita kaɗai idan mutum ya yi nazari a cikinta za ta iya nuna masa cewa lallai babu wani abu da izo haka sudufa wanda kawai tsintarsa akai, kamar waɗanda suke ganin abubuwa da sun faru ne haka haka, kamar abubuwa sun faru ne da tasirin ɗabi'a. Wannan ayar tana mai da raddi da kuma martani ga ire-iren waɗannan mutanen da suke ganin haka kawai abubuwa suka faru kwatsam. Domin duk abin da zai faru kwatsam ba lallai ba ne, in dai ba Allah ne ya farar da shi ba, in dai ɗan adam ne, to za ka samu abin ba shi da tsari, ko ba zai sami inganci ba, ba zai yi ƙarko ba.
Yana expire.
Yawwa. To amma ka duba sama da ƙasa, duk wani irin gini da ɗan adam zai yi wanda zai masa rumfa, in ka kalli ginin ka ɗaga kanka, abin da ka kallo na matsayin rumfarsa shine samansa. To wataran ana buƙatar a kwaye shi, wataran za a ce ai an yi masa nisan da ya kamata a canja masa kama domin ya dace da zamani. Wani lokacin kuma a samu wasu matsaloli, tsaga, huda, ko tasirin ma yau da gobe a kansa. Amma ban da sama, tun daga lokacin da Allah ya halicci sammai Ya halicci ƙasai. Babu sanda aka taɓa samun wannan wani abu na canji daga yadda Allah ya tsara ta kuma yake son ta gudana. Kuma bincike da nazarin masu nazari har yanzu bai iya gano wata illa ba. Kuma binciken da ake a cikin samaniya har yanzu ba iya kaiwa ƙarshe ba, ko ba za a kai ga ƙarshe ba. Shi yasa kullum za ga wasu suka yi binciken suka tsaya inda suka tsaya, wasu suka zo sai ma su ce wannan binciken ba haka yake ba, sun gano wani abu. Yanzu da ake ta ƙoƙarin a kamanta cewar waɗannan duniyoyin namu, shin akwai duniyar da ta yi kama da tamu? In akwai da tamu kama da tamu, shin an taɓa zama a cikinta ko ba a zauna a cikinta ba? Da duk wannan nazarin da ake har yanzu ba a kai ƙarshe ba. Kuma har lokacin da Allah zai sa a busa ƙaho duniyar nan ta tashi, babu wani mahaluki da ya isa ya kai ƙarshen wannan abu. Shi sa Allah ya kawo ta a cikin dala'ilul qudra a nan, wanda za ka kalla ka gane cewar akwai Allah. Shi sa suka ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka kalla za ka iya gane cewar wannan abin watan ƙudura ce ta Ubangiji. In ba don ƙudurar Ubangiji ba, da ba iya samun wannan abin ba. Saboda haka in ka kalli taurari da hanyoyin ma da taurarin suke tafiya a kansu, taurari manya-manya da ƙanana-ƙanana, wanda mu yadda muke kallo su da yadda an saka abin da ke ƙara girman abu ake kallo wa, da irin yanayin cikinsu, sanyinsu ko zafinsu ko iskar da take cikinsu, wacce ɗan adam zai iya amfani da ita ne ko wacce ba zai iya amfani da ita ba, duka dai za mu ga wannan. Sannan ka duba ƙasa da irin ƙoramu da duwatsu da Allah ya zuba a cikinta. Kuma ka duba faɗin ƙasa da faɗin duniya. Har yanzu manazarta ina ga ƙiyasi suke suna cewa duniyan nan da muke ciki, in mun ɗauke ta a matsayin ita ce al'ard ɗin, ba iya gane mil miliyan nawa ce ba. Idan ma sun faɗa ta ƙaribi ne, don ba su saka wani abun gwaji an kama daga nan an ce kai riƙe a nan, kai kuma riƙe a can, mu ga mita nawa ne. Sannan haka na faɗinta da kuma kaurinta, wanda Allah Maɗaukin Sarki ya nuna mana cewar samman nan guda bakwai ne. To kenan duk irin binciken da ɗan adam zai yi, wataƙila ba zai iya fice tasan ba wacce ta yi masa rumfa ɗin, tunda akwai wata saman bayan wannan, akwai wata, akwai wata, akwai wata. Duk hasashen da ɗan adam zai yi a iya wannan sararin yake yi, bai iya tsallaka waccan ba. Abinda zai tabbatar mana da wannan, tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Kaga ai duk inda izo sai an nemi izini. Wannan ya nuna maka kenan babu wanda zai iya ficewa gurin da Allah ya so ya tsaya a nan gurin. Yasa aka ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. To haka na yanzu in ka duba yanayin ƙasa da irin abin da Allah ya saka a cikinta na tekuna, ƙoramu, bishiyu, tsirrai, ƙwarika, dabbobi, mutane, har aljanu ma.
Da ma abin da ba a gani.
Yawwa, da abin da shi yasa ya ce wa ya khaluqu ma la ta'lamun. Akwai abin da za ku iya sani kuma an so a sanar da ku, akwai kuma abin da ma ba za ku iya sani ba. Kuma tun da ya ce wa ya khaluqu ma la ta'lamun, an yi amfani da siga ta mudari'i wa ya khaluqu, ya nuna halittar Allah ba za ta ƙare ba. Kuma kullum ciki kulla yawmin huwa fi sha'an. Saboda haka babu lokacin da za a ce farag ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato ƙari akan abin da malamai suka faɗa, inna fi khalqis samawati wal ard ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida Sirat al-Mustaqim yana cewa wannan jujjuyawar waɗannan abubuwan, manufa duniyan nan ba a tsaye take ba. Komai da aka yi mana magana, misali sammai da ƙasai halittarsu aka yi, manufa fararru ne. To wannan jujjuyawar da caccanzawar, a ga dare a ga yini, sannan ga jirgin ruwa ya zo, ga jirgin ruwa ya sauke kaya, ga arziki misali ga tsirrai, ga arziki da ya sauko daga sama ta hanyar ruwa. Waɗannan abubuwan ba wanda zai amfana da su sai wanda yake mai hankali, kuma babu mai hankali sai mai imani. Shi yasa ɗaya ayar da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar La ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Saboda haka ashe kenan waɗanda za su iya bincike su gano yau an gano wani tauraro, yau an ƙara gano wata duniya, yau an gano wani galaxy, ga hankalin ma ba imani, saboda haka ba za su yi wannan, ba zai musu amfani ba. Da yawa irin su waɗanda suka zamanto sun mutu kwanan nan, wanda ake cewa su suka fi kowa gano abubuwa a cikin su, bai amfanar da su ba, bal sai ya sa su ma ilhadi. Alhalin kuma ka'ida gaba ɗaya wadda aka yadda da ita da musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa duk abin da kaga yana canzawa fararre ne. Duk abin da kaga yana canzawa fararre ne. To kuma wannan fararren akwai wanda ya farar da shi, wanda ka'ida ce gaba ɗaya wanda duk mai hankali ya yarda da waɗannan abubuwan. To amma sun yarda da wannan ka'idar, amma kuma suka kasa yin imani. Waɗansu sai suka zamanto sun butulce wa Allah saboda kwakwalwarsu ma watakila ta kasa ɗaukar wannan abun. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa alamar imani shine mutum ya zamanto Allah subhanahu wata'ala da ya mar wannan baiwar, sai ya zamanto ya karɓa, sai ya gano, daga nan ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard. Daga ƙarshe za su yanke kan cewa babu abin da za su yi, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. To imanin sai ya tabbata. Wannan jujjuyawar misali dare da yini, shi yasa ɗaya ayar Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ba mu a cikin suratul Furqan, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Saboda mutum kawai idan aka bar mutum dare da rana ya ci ba abin da zai yi, ya zamanto a gaya mar duk dabarar da zai yi, dabarar da zai yi akan cewa ba zai tsufa ba, dare da yini sai sun sa mutum ya tsufa.
Innal jadidain idza mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila.
Yawwa. To saboda haka dare da yini nan da muke kallon su yau an yi suna ta kekkewa, suna ta kekkewa, kamar kewaya mu da suke yi, tafiyar da mu suke yi, tafiyar da mu suke, wanda kuma mai hankali ne yake iya ganewa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da yake bayanin wannan sai bayanin sa a ƙarƙashin wa ibadur Rahman, cewa bayin Allah waɗanda suke fahimtar waɗannan su ne daga ƙarshe za su ce to tunda tafiya muke, to ashe kenan babu makawa, mu fararru ne kuma akwai inda za mu. Ina kallon hira da ake da Steve Hawking, wanda shine ɗaya daga mafi girman wanda yake yaɗa cewa babu Allah. Sai wani ya tambaye shi yake cewa to idan ka mutu ina za ka? Sai ce kawai rubewa zan yi kawai in zamanto abin nan. Yace kamar yadda da can ban sani ba na zo nan, na zo nan. To wanda kuma shine wato mai tambayar ya so ya yi tambaya, ya ce to ai da can da baka nan ai kana nan. Kai ne dai baka san inda kake ba lokacin da kana cikin mahaifiyarka. Lokacin da kake cikin mahaifiyarka ai baka san abin da yake faruwa ba har ka fito. To kafin kuma cikin mahaifiyarka lalle kana wani waje da zai zamanto ka. To wannan dare da yini da caccanzawar ruwa, kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana cewa shine shi shi kaɗai, cewa wato tsirrai da suke fitowa ba da mautiya bayan ƙasa ta mutu. Shine dai ƙarshen da shi Steve Hawking ya ce bai san abin da zai faru ba. To kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala zai saukar da ruwa, sai zamanto dukkan dabbobi sai Allah ya yaɗa su. Akwai wani abu da suke kira a biology, ana karanta da yara har a secondary school sun san shi, amma da yake tunda ana koyarwa ba Allah a ciki, sai zamanto ba a faɗakar da su. Akwai wani abu da ake kira hibernation. Shi hibernation ba mutuwa ba ne, wato kwaɗi da irin gina da waɗannan abubuwan da muke da su, ana yin ruwa sai muga sun fito. Da suna ina? Kuma kwaɗon ba wai ƙarami ba ne ka ce gashi nan an haife shi ya zo ya girma, sai ga kwaɗi manya-manya. To akwai abin da suke kira hibernation, wato wai idan ruwa ya tafi, kwaɗo da kake gani sai wannan bushewar tasa shikenan sai ya koma, sai suke kira hibernation. Kamar yadda kake wa kwamfuta, ba ka kashe ta ba, ba shut down kai mata ba, hibernating manufa ka dan inda ka kunna za ta dawo inda take. To su ma waɗannan kwaɗi da akwai halittu hibernating ɗin su ake. To da an yi ruwan sama yana zuwa, sai wannan hibernation ɗin sai kawai sai su dawo yadda suke. To wannan shi yasa da aka ce batha fiha min kulli dabba, aka yaɗa su, ba lallai sai da sabon halitta ba. Ashe kenan idan ai har mun yarda da hibernation, ashe kenan tashin dan adam daga zaman to bayan ya mutu wani abu ne mafi sauƙi, saboda ba rai aka ɗauke ba, aka dawo da wannan ran tare da wannan ruwan da ma'ul hayat, shikenan sai zamanto sai mutum ya koma. Saboda haka wannan ayar masu hankali ne suke gane, amma gashi nan sun yarda da hibernation a iliminsu na science, amma kuma ba su yarda cewa Allah subhanahu wata'ala zai tashe mu a yanayin yanda bayan mun tashi ba. Wannan shi yasa aka ce hankali ne zai yi. To hankali kuma idan ya zamanto bai samu haske na wahayi ba, Sai kasa gane shi. Imamu Suyuti yana ba da labari, yana cewa to tsakanin hankali da kuma haske na wahayi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kamar mutum ne ya shiga cikin ɗaki da daddare, ya san cewa akwai duk waɗannan abubuwan da suke cikin ɗakin, amma da yake da duhu duɗin ba zai iya ganin komai ba. To amma wannan ai baya nuna cewa cikin ɗakin babu abubuwa. To babu abin da zai sa ya ga wannan abin hasken sai an kunna mar fitila. To fitila ita ce wahayi, hankali kuma shine idansa. Idansa ba daina gani ba, amma ba zai gani ba saboda babu hasken wahayi. Saboda haka hasken wahayi koyaushe sai yake haska mutum, sai ya zamanto ya ga abin da yake cikin duhu. Amma idan ba haka ba, hankali shi shi kadai baya iya kai mutum zuwa ga abin da wato zai zamanto ya samu shiriya ko ya gane waɗannan abubuwa.
To, sannan a nan za mu ga Allah ta'ala ce wa minan nas. Daga nan Allah fara kasa mutane ajujuwa, har an samu aji 17. Wa minan nas, wa minan nas. Allah fara karkasa mutane, sai aka koma da mu can baya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiya. To sai Allah ya ce tunda ya hana, akwai waɗanda suke yi. To sai Allah ya tabbatar mana nan a cikin mutane ba dukansu ba, akwai man yattakhizu min dunillahi andada, akwai wanda suke riƙon. Sai yasa ya ce yattakhizu, ashe kaga Allah bai da kishiya, tunda ittikhaz ne. Ittikhaz kawai ka ce wayan nan ba waya bace, ka ce kawai fitila ce, ko ka ce wancan garun ƙofa ne. A itikadin ka kake sa hakan, ba wai haka yake abin ba. Suna riƙo, suna mayarwa. Ittikhaz da ka riƙe ka mai da wani abu ya koma wani abu, ko da bai koma wani abun ba, amma itikadin ka ji ya koma haka. To yattakhizu min dunillah, min dunillah yana nufin wani Allah, andadan. Andadan jam'u nid. Nid yana nufin wato a ba Allah kishiya ko kine ko sa'a ko abokin tarayya. To waɗannan kuma za su iya zama abubuwa da dama. Zai iya zama an ce dai kashi shida ne. Duk inda kaga an sama wa Allah kishiya ba zai fita daga ɗayan shidan nan ba. In dai ba Allah ba, to ko dai mala'iku. Wani ya ce mala'iku sun cancanci abota musu tare da Allah, har a mai da su mata. Wannan Allah ta'ala ya ce a ranar alkiyama zai tambayi mala'iku, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu mala'ikatu ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna. Zaka za su gudu su ce sam su ba wanda ya sa su ba su yi wannan abin ba. To daga nan sai a da kan aljanu. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana allazi ajjalta lana qala an-naru masawakum. So da haka aljanu su ma akwai masu riƙon aljanu su mai da su abin bauta, su ne kashi na biyu. Sannan kashi na uku akwai masu riƙon mutane su mai da su kishiya ga Allah, kamar yadda aka ma Annabi Isa Allah ta anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillahi qala subhana. Kai kace aka za ci a bani ba ne. So da haka kaga da Uzairu da Isa da sauran waɗanda mutane da ake bauta musu su ma za su barranta. Sannan na uku akwai waɗanda suke mayar da sauran dabbobi, kamar wani zaka ga Indiya sai ga mutum ya mai da sa abin bauta, giwa abin bauta, maciji abin bauta, jemage abin bauta, kaga dabbobi dai haka.
Ko hoton wanda ya mutu.
Eh, da sauransu sai a mai da shi abin bauta. To waɗannan duka suna zama masu rai kenan, mala'iku, aljanu, mutane da dabbobi. To sannan sai a da ɓangaren marasa rai, wani kuma zaka ga yana bautawa ruwa, wani yana bautawa iska, wani yana bautawa rana, ka gani, wani yana bautawa wata, wani yana bautawa taurari, wani ma tilin ƙasa. Shine bambanci tsakanin sanamu da wasanu. Sanamu wanda aka yi masa sura irin ta halitta, wasan kuma ko da tilin ƙasa ne mutum ya kalla ya ce wani abin bautansa ne. To irin waɗannan sai Allah ya ce yuhibbunahum. Kaga anan soyayya za ta iya zama ibada kenan, kuma ita ce ma tushen ibada, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa cewa ibada an gina ta akan rukuni uku: alhubbu wal khawfu war raja. Dole wanda kake so sai ka ƙaunace shi, wanda kake ƙauna kuma dole abin da zaka bauta masa sai kana ƙaunarsa, ƙauna kuma ta ƙarshe. Sannan sai kana fatan wani abu daga gare shi, kuma kana tsoron wani abu daga gare shi. Yace in ba waɗannan rukunan uku babu bauta. Sai yace yuhibbunahum ka hubbillah.
Suna son su yadda ya kamata a ce an so Allah. Anan an yi fassara guda biyu, yuhibbunahum ka hubbillah. Wasu suka ce abin da ake nufi suna son gumakansu, wato ba sa son Allah kwata-kwata, suna son gumakansu irin son da ya kamata su wa Allah. Maimakon su wa Allah sai suka wa waɗancan gumakan. Wato a nan ya zama kafirci kenan, ba ma shirka ba ne, tunda ba sa son Allah gaba ɗaya. Can kuma yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin son da suke wa Allah. Kaga nan kuma ya zama tarayya kenan. Sun so su, sun so Allah, kuma suka daidaita Allah da su a cikin su, ya zama shirkun fil mahabba kenan. An samu shirka a cikin soyayya. To sai Allah ya ta'ala ya tsarkake mu'minai, ya cire su daga cikin wannan, ya ce amina ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wato su masu imani su ne masu tsananin nuna soyayya ga Allah fiye da yadda waɗancan suke son gumakansu. In an ɗauka a matsayin suna son gumakan ne ba sa son Allah, to muminai su suna son Allah ne fiye da yadda su suke son gumakansu. Ko kuma in suna son Allah ne suna masa tarayya da gumakan nan, to su muminai suna tsananta soyayya ga Allah don ba sa masa tarayya da wani a cikin soyayya. Sai zama ko ta ina Allah ya kange cewa muminai ba sa wa Allah shirka a cikin soyayya. Ita kalmar soyayya Allah kusan ma ita ce addinin. Ibn Qayyim ce gaba ɗaya addinin nan mabani ne alal hubb. Kawai san Allah da san abin da Allah yake so. A cikin littafin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina yake cewa wato addini soyayya ne. Hubbullah wa hubbulillah wa hubbu fillah. Amma da an koma hubbu ma Allah to ya koma shirka. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so, ka so kuma wani abu dan Allah, shikenan addini. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah man alfa faqad istakmala al iman. To da wannan ake yin addini. To sai Allah ya gaya mana abin da zai faru a lahira. Idan waɗanda suka yi zalunci, ma'ana suka aikata shirka, yayin da suke ganin azaba, da za ka gansu sun ga su kuma sun ga azaba. Ka san akwai mutumin da in ya shiga bala'i, to in kana kallonsa za ka ga irin yanayin da ya shiga ya ga bala'i. Sai Allah ta'ala ya ɗauko hoton lahira ya aje mana a gaban mu cewa da za ka ga 'yan wuta a lokacin da su kuma suka ga wutar, ka ga halin da suke shiga lokacin da suka hango wuta, to da ka ga al'amari mai ban mamaki. Irin razana da firgita da tsorata da kaɗuwa da girgiza da tashin hankali da mutum zai ga cewa wutan nan ciki za a saka ka, ko mutum gashi yana kallo za a ja shi a kai shi wutan nan, ya ce da ka ga al'amari wato mai ban tsoro. Shi sa aka ce jawabin lauɗin a nan an yi hazafin sa, ay la ra'aita amran aziman walau tara ko walau yara allazina zalamu, da za ka ga, ko walau tara da za ka gani, ko walau yara allazina zalamu, da waɗanda suka yi zalunci za su ga, su ɗin su gani, ko kuma walau tara allazina zalamu, da kai za ka gansu, ko da su za su gani. Iz Imamu Suyuti ya fassara iz nan da iza. Iz ya ce iza ce a nan, domin iz na abin da ya wuce ne, shi kuma iza na abin da zai zo ne. To amma sai wasu suka ce ya ɗauko surar abin da zai faru ne na lahira, kamar hoton lahira Allah ya ɗauke yake nuna mana a duniya don mu guji saɓansa. Annal quwwata lillahi jami'a, nan zaka gane ƙarfi na Allah ne. Zan ba wata dabara da mutum zai iya kare kansa daga shiga wuta, ko dukiya ya bayar ba zai iya fansar kansa ba, ba zai iya tseratar da kansa ba, ba zai iya ba da fansa ba, ba zai iya ƙin shiga wutar ba. Shi sa wani da ya zo ya ce wani malami, gafarta malam, ka bani shawara. Sai ya ce in za ka saba Allah to ka saba masa a gurinsa. Ta ko ina gurin Allah ne, ce to ka san a gurin nasa ma za ka saba masa, to in za ka saba masa ka je inda ba zai ganka ba. Ta gafarta malam, ai ba inda za ka je Allah ba zai ganka ba. Ya ce to in za ka saba masa kakka ci abincin da ya baka, kakka ci abincin da ya ce sai an ci an sha ake saba Allah. Ya ce to in ya kira ka lahira kakka je. Ya ce ba zai yi ba. Ya ce to in ya ce ka tafi wuta ka dage ka ce ba za ka ba. Ya ce wallahi ba ni da iko akan abu biyar ɗin. Ya ce to ka shirya, ka shirya haɗuwa da shi, ka shirya shiri mai kyau ku haɗu da shi, tunda ka zauna a inda ya mallaka, yana ganin ka, ka ci masa abinci, ya kira ka lahira kuma dole ka tattara ka je, kuma ya ce ka tafi wuta ba za ka iya dagewa ba, to tun a nan ku shirya da Allah. To shine wannan annal quwwata lillahi jami'an. Za ka gane ba ƙarfin mulki, ba ƙarfin ilimi, ba ƙarfin siyasa, ba faɗa a ji, kamar yadda mutanen Nijar suke cewa iko. Nan za ka gane iko na Allah ne baki ɗaya. Kuma annan la shadidul azab, Allah mai tsananin wato ainihin uquba ne. Na'am.
Minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Na'am.
Akwai wata latifa da malaman tafsiri suke kawo a nan. Yuhibbunahum, gumakan nasu, ka hubbillah, ai ka hubbil mu'minina lillah. Watan sukan yi san nasu irin yadda mummunai su ne suke so na gaskiya ga Allah, to su ma yadda suka yi imani da wancan abin haka suke kwatantawa. A nan za ka ga akwai bambanci tsakanin ƙaunar da mummunai suke wa Allah da ƙaunar da kafirai suke wa abubuwan da suke bautawa. Shi mummuni da yake bautawa Allah, in yana cikin daɗi Allah zai bautawa, in ya shiga cikin masifar Allah zai bautawa, in yana cikin ɓacin rai dai Allah zai bi, in ma yana cikin farin ciki na Allah ne.
Komai nasa na Allah.
Su kuma zaka ga da yake bautar tasu rabi da rabi ce. In suna cikin daɗi ne suke yin bautar wani Allah. Fa idza rakibu fil fulk da'aw Allah mukhlisina lahu din. In dai suka samu kansu a cikin matsala to sai su manta da waɗancan, sai su kama Allah. Saɓanin mummune, su mummune a kowane yanayi kawai Allah maɗaukin sarki suke bautawa. Nan walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, akwai kira a shari'a ta Yaqub, ita ce wacce ka karanta, walau tara alladhina zalamu. Sannan kuma akwai wata kira'a da Ibn Amir ya tafarrudi da ita, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba. Kaga a nan za a nuna musu azaba.
An nuna
Shi sa ake kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewar idan aka gama komai, aka yi hukunci wa 'yan wuta, aka yi hukunci wa 'yan aljanna, to za a nuna wa kafirai aljanna, a ce da kun ba Allah da nan za ku zauna. Sai a nuna musu kuma wuta, a ce ga nasu matsayin. Aka ce a wannan gurin ne suke ƙara shiga cikin damuwa, suke ƙara shiga cikin zulumi. Shi yasa aka kawo jawabin lau, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba la'alimu. Sannan za su ƙara sakankancewa, su ƙara samun yaƙini annal quwwata lillahi jami'an. Sannan kuma za mu iya ƙaddara lama ashraku, watan da za su iya hararo abin da zai faru a ranar gobe kiyama akan wanda ya shirka da Allah, akan wanda ya ɗauki soyayyarsa wacce ita i kamata i kai wa Allah, i kai wani Allah, to da bai yi wannan shirkar tasa ba. Kuma babin soyayya, kamar yadda malam ka faɗa na maganar wani lokacin soyayya takan zama ibada. Saboda ita kanta ibadar, kamar yadda ka faɗa, ana gina ta ne akan soyayya. Saboda shi ko mutum ne ma a cikin rayuwa haka ta yau da kullum, za ka ga yakan so wanda yake masa, yakan so wanda yake faranta masa. To kuma idan mutum ya kalli kansa zai ga kullum Allah Maɗaukakin sarki cikin yi masa yake yi. Ko duk inda ka motsa kana cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, kana cikin kyautarsa, kana cikin baiwarsa. Don haka Allah ya cancanci a bautata masa. To sai ayar da take gaba da wannan, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wannan ayar za ta nuna mana riƙe wani da yi masa biyayya cikin abin da Allah bai yarda da shi ba, kuma a koma lahira a wannan yanayin, to babu wani uzuri da mutum zai gaya wa Allah shi. Shi sa nan aka ce wata qatta'at bihimul asbab. Sun ce asbab a nan da aka ce taqatta'at bihim, an ce la yabqa lahum sabab lidukhulil jannati biwajhin min alwujuh. Sakamakon abin da suka yi, duk wani abu wanda za su iya kamawa wanda zai zama sababi ne na shiga aljanna, to ya kubuce musu, ya tsinke, watan sun rasa komai kenan ga baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Shi yasa aka kawo maganar, an kawo maganar hilf, an kawo maganar al'uhud, an kawo maganar mahabba, an kawo maganar mawadda, wanda waɗannan abubuwan guda biyu ko guda huɗu sukan sa mutum ya amfana.
wasu ƙaraba da irin sa nasab.
Yauwa, duk waɗannan zaka gansu lam yusri bihi nasabu.
Man batta bihi amaluhu.
To duk waɗannan abubuwan wanda yake su ne suke sawa mutum ko ya samu wata 'yar dama a nan duniya, to in an je lahira, tun da mutum bai kama sababin da ya kamata ya kama ba, to ya yi wa kansa illar da zai faɗa cikin hallaka. Shi yasa a nan aka mana nuni da Wanda shi ya bi wani akan abin da Allah baya so, to lokacin da za a ba da sakamakon biyayya ɗin, shi a wannan lokacin zai ga wanda ibi ya nuna cewar ba ma shi ya sa shi ba. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. Kaga can ma cewa da su ai ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Saboda haka ashe kenan ko shedan ko mutum ko mala'ika ko aljani kai ko annabawa ma yawwa ko wasu mutane wanda ake ganin wasu waliyai ne na Allah, sai aka bi su ba bi irin wanda Allah ya ce a yi musu ba.
Rabbana arina allazina adallana
To ranar alkiyama shine wannan abin da zai faru.
naj'alhuma tahta aqdamina
Ƙwarai kuwa, to wannan shine abin da zai faru a ranar gobe kiyama idan an samu wannan. To abin da za mu daɗa fahimta nan inda Allah maɗaukin sarki yake cewa law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. A wannan lokacin ne ɗan adam zai yi fatan ina ma zai dawo duniya, wanda kuma in an je ba a dawowa. A lokacin zai so ina ma zai koma duniya domin ya gyara wancan kuskuren da yi, sannan waɗannan mutanen da suka nuna babu su babu shi a nan, shi ma a can ya rama abin da suka yi musu. To wannan shine sa'a ta nadama, sa'ar cizon yatsa. Shi sa Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Wato wannan abin da suka yi a nan duniya na waccan soyayyar da waccan ƙaunar da waccan biyayyar wacce aka yi shirka da Allah a kanta, za ta zamanto cizon yatsa.
wala tahina manas.
Allah ya tsare mu. To ina ganin za mu sake tsayawa sai idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba sai mu ɗora da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ko malamai Allah ya saka wa kowa da alheri bisa ga wannan nazari. Allah ya tara mu a cikin ladan abin da muka yi na tuntuɓen harshe, kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.